Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana ta fuskoki daban-daban, kama daga 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, har ma da malaman addini da 'yan kasuwa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To, kamar kullum za ku kasance tare da ni naku Umar M Gombe a cikin wannan shiri a kuma wannan a yammaci na wato yau 6 ne ga watan Janairu na sabuwar shekarar 2026, wanda kuma a yau ina jin mun shiga wajen rana ta 17 ga watan Rajab na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446. To, a yau a cikin zauren zamu tattauna akan sabuwar dokar haraji da kuma siyasar 2027, wanda a yanzu haka ke gabda, wato ake gab da buga ko kuma fara kada ita wannan gangar siyasa, a daidai lokacin kuma da ita wannan doka ta haraji da ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu na wannan shekara take ci gaba da tada kura a farfajiyar Najeriya, inda hatta su kansu masana harkokin tattalin arziki din maganganu suke cin karo da juna akan cewa ko dokokin harajin ko tsarin harajin na wannan karan zai kai ga gaci ko kuwa a'a. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, mun gayyato matashin dan siyasa wanda yake dan takarar majalisar tarayya ne a 2023 da ya gabata a jihar Kano, kuma yanzu haka dan adawa ne a jam'iyyar nan ta ADC, wato Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara Dala. Ranka da sunayen naka sun yi yawa ƙwarai.
Gaskiya ne.
Barka da shigowa.
Barka dai.
To, madalla, ya ce Honorable Ambassador gaba ɗaya.
Gaskiya.
To, barka da shigowa. Barkan ku kuma da sabuwar shekara da muka fara a yanzu. Mu fara da dokar harajin kafin mu karkare da batutuwan siyasa, wanda zai kai mu ga jihar ka ta Kano, inda al'amuran ma suka fara ɗaukar hankali, wato aka fara ma, wato siyasar ta ɗauki wani sabon salo. Amma waɗannan dokoki na haraji, tuni na ga jam'iyyunku na adawa suka yi watsi da wannan, ana suna ma cewa shugaban ƙasa ya dakatar, amma ya ce babu gudu babu ja da baya. Shin ya kuke ganin dokar?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda a kullum babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Bisa abubuwan da suke faruwa na rayuwa, sai dai mu ta istighfari. Saboda idan ka ga musifu sun yawa, kusan sai a ce ya kamata a koma ga Allah.
Haka ne.
Especially Najeriya, muna cikin wani ƙalubale na ita kanta shugabancin, ka rasa ma ina aka dosa. Na ɗan yi tafiye-tafiye kwanan nan, na ga irin ci gaban da ƙasashe a duniya suka samu. Wanda wannan magana da kake faɗa ta haraji, musamman shi mai girma shugaban ƙasa, idan har ya ce ya kafe a kanta, to ina tabbatar da cewa kusan ba yadda za a yi, dama mutane bai zama lallai su zaɓe shi ba, saboda irin ƙalubalen da ake ciki, yunwa, fatara, talauci.
Kafin ma wannan harajin.
kafin ma Harajin. To kaga mutum ne ake da buƙatar a ce ya gyara, sai kuma kullum ɓatawa yake.
Amma an ya ɓatawa ce saboda kamar yadda kace ka zaga ƙasashe da dama, ana karɓan haraji kuma ana aiwatar da aikace-aikace na jin daɗin.
To ai idan ana karɓa haraji a can, za ka ga in an karɓa akwai abubuwan da ake da su. Akwai ci gaba da ake kawowa, saboda gaskiya na yi tafiye-tafiye sosai a ƙasa da yawa wadda da yawan ma wasu 'yan Afirka ba sa shiga, na shiga da yawa. Na akwai wata ƙasa, Sweden.
Eh, a Turai.
A Turai. Da na shiga ƙasar, kusan na shiga ƙasar wajen ƙarfe 2n dare na shiga. Ina shiga na sauka, na samu mai taxi da ya ɗauko ni, kusan zan ce ma ɗan Somaliya ne. Sai nake tambayarsa shi haifaffen garin ne, ya ce ana aka haife shi, amma asalinsa ɗan Somaliya ne. Sai na ce to ya yanayin ƙasar nan? Sai ce gari ne mai tsada, amma kusan suna karatu kyauta, 'ya'yansu ma za a ba su irin like abinci kyauta, asibiti kyauta. Na ce to ta ina ake samu? Ya ce to ai kusan tax da ake karɓa da garin yake da tsada, to shine kuma wannan ɓangaren Yake dawo mutane.
yake dawo mutane.
Kaga kusan ana raba abinci irin like duk wata, yake cewa za a iya kawo muku kamar buhu biyar biyar, katon taliya, irin wannan gida gida.
Eh, suna yin haka ƙwarai.
And then kuma in ka tafi restaurant, irin abinci ma in aka ga irin yanayin, misali zaka sai abinci a ₦100 misali a nan, su can bai fi naira 10 10 ba.
Subsidy kenan.
Subsidy. To kaga abubuwan su, wannan tax da aka ce garin yana da tsada, dan hotel a can duk kwana ɗaya abin da na lissafa wajen miliyan 1.1 duk kwana ɗaya.
Ah, na kuɗin Najeriya?
Na kuɗin Najeriya. Hotel kwana ɗaya a garin. Amma kuma sauƙin da suka samu, makaranta kyauta, asibiti kyauta, ga harkar abinci kusan ma kyauta. Abin da ake sai shi 100 ana sai maka shi a naira 10. Kaga duk abin da suke yi an samu shugabanni masu adalci. Amma mu kalubalen mu a Najeriya, in ma an fara, ƙarshe da su da 'ya'yansu za a raba wannan kuɗin. Talaka ma bai zai san ina ma aka kai wannan.
To amma babu hanyar da za a bi watakila a gyara, tunda wasu suka ga kamar kafiyar da shi mai girma shugaban kasa ya yi, kamar yana da yaƙinin kafin zaɓe za a iya ganin alfanu.
Yanzu kafin zaɓe, ana maganar yanzu ma kan da primary election ba zai fi wata 6 ko wata 7 ba. Mutumin da ya shekara 2 bai iya aiwatar da wasu abubuwa ba, to har yaushe zai iya cikin shekara 2? Sannan ko kuma ya sa a ransa tunda yana neman tazarci, ya tabbatar da zai zarce? Kaga kenan ni abin da nake tunani, ta iya yiwa ya ana ƙoƙarin tara wayannan kuɗin, in ya zarce fallahi hamdu, in bai zarce ba ya tafi da kuɗaɗen mu.
A wannan zargi ne na 'yan adawa. Amma biri ya yi kama da mutum a haka a ce kuɗin kamfen yake nema, kuɗin kamfen yake nema ko kuɗin da za a sace?
Eh, dama kuɗin kamfen ne, saboda yanzu magana da ake yi, ni yadda na ji kuma wajen majiya mai ƙarfi, kaga kowane gwamnoni ana za a ba su 250 billion.
Idan suka dawo.
Idan suka dawo, wanda zai rarraba musu.
Oho, to na.
Za a rarraba musu 250 billion kowane gwamna.
Sun kai kuma 20
Biliyan 250 ba. Kowane gwamna. Ka duba irin arzikin da muke da shi a Najeriya. To wannan biliyan 250 ita ce mutum zai tafi state ɗinsa. Don yanzu magana da ake yi, za a tafi talakawa lokacin zaɓe, 50,000 50 ka dangwala APC za a baka 50,000.
Wannan duk zargi kuke ko?
Ba wani zargi haka ma.
An kun ban kaɗo wani sirri ne?
Abinda ma aka Tabbatar da za a yi kenan, saboda ai shi yasa aka hore mu da yunwa.
Amma biliyan 250 da kake magana, duk gwamna huɗu tiriliyan 1 kenan fa.
Duk gwamna huɗu. To kaga ma 'yan majalisar tarayya su kuma 2 biliyan, 'yan majalisar jiha 1 1 biliyan. Wannan majiya ce mai ƙarfi ba.
An ce ma da bambanci tsakanin sanata da ɗan
Eh, su sanata su kuma su ne 3 3 biliyan, biliyan 3. To kaga wata irin ƙasa ce muke ciki. Allah ya tara mu. Wallahi da naje kaga Egypt, common Egypt, ba wani arziki suke da shi ba, sun dogara ne ma da harkar jirage da shauransu, amma in ka je kaga rayuwarsu gwanin sha'awa.
A ƙasar Masar kenan.
Ƙasar Masar, hankalinsu kwance. Dan da yawa mu ce muka in dai har ya zarce ta tara za mu yi wa ƙasar, saboda zaman ƙasar ba zai yi ba.
In ya zarce a 2020.
Ya, to in Yanzu in ya zarce, ƙasar za ta iya zaunuwa ma? Ƙasa ba ta zaunu ba. Saboda in ka
Amma ta zaunu da aka janye tattalin, aka janye tallafin mai nake nufi.
Eh, to ai wannan an yi ne saboda dama duk kamfen ne ake so da an zarce din kuma wahalar da za ta dawo sai ta bi ta baya. Yanzu ko abincin ka je ka duba, an dan sauko da abincin ma. In sarraf da za ka ji an ce shinkafa 100,000 da wani abu, yanzu ta dawo irin 60,000.
abinci ya sauko.
So kaga abu ne ake so a yi campaign da shi. To shi yasa nake gaya wa al'umma mu yi haƙuri da irin talaucin da muke ciki. Tabbas an san ana cikin wahala. Mu yi haƙuri mu danne lokacin zaɓe, mu nuna musu ba ma yi, domin ƙuri'a ta su ce ta al'umma za ta ba su gudunmawar su yi nasara. Amma idan har ba mu dangwala musu ba, ba inda za su je. To amma idan muka je yanzu muna karɓar wannan 50,000, ka je ka dangwala, ka ƙara yin shekara 4 cikin wahala, mai gari ya waya?
Talaka.
Talaka.
To amma wannan haraji, ko da yake ko a shimfiɗa ta na bayyana masana ɗin da kansu maganganunsu suna cin karo da juna, wasu ce akwai alfanu, wasu ce a'a akwai takurawa. Duk yadda kake maganar ake cirewa ƙasashen da suka ci gaba haraji, wasu ma na cewa ana baka kuɗi ne da hannun dama a karɓa da hannun hagu. To amma mu a nan sun ce kwata-kwata ma wanda albashinsa bai kai miliyan 1 a shekara ba baya ciki. Sannan ko da kuma kuɗaɗen nasa sun haura haka ko kamfanoni, duka kashi 18 ne cikin 100. Wannan ba abu ne da ake ganin zai haɓaka tattalin arzikin ba?
Wallahi ko ɗaya, especially 'yan kasuwa. In ka duba ribar kasuwancin ma nawa take, in ka saro kaya nawa za ka siyar, kafin kai cinikin ma shine tashin hankali. Idan na zauna da mahaifina, ɗan kasuwa ne, Alhaji Mansur Salga, Allah ya kara masa lafiya. Na zauna da shi nake cewa, "Baba, wai harkar kasuwancin ku na singa da na ga kun tashi sama da shekara 50 ita kuke yi, ya take yanzu?" Sai ke ce min wallahi yanzu suna dai tafiya kasuwa ne, amma ba maganan me za a siyar ba ma, ballantana a samu riba. Da na yi tunanin irin like in fara kawo mishi shinkafa, don ina so mu yi magana da AA Rano, ya fara kawo shinkafa. Sai ce masa, "To ai na so da in fara kawo maka shinkafa haka dai in ƙara maka kaya." Sai ce ai kawo shinkafan ma asara ce yanzu, domin mutane ma ba sa iya siya. Ya ce sai su sati su je su buɗe, amma ba su yi ciniki ba. To mutum ɗan kuɗin da ka ajiye a bank kake bi kake ci, kuma a ce ana cire maka wani abu a ciki.
Su kake bi
Kaga ai wani ƙalubale ne babba.
To yanzu dai a duk iya binciken da kai, babu alfanu a ciki.
Ba kwata kwata ba alfanu, ba alkhairi ba ne gaskiya. In kuma da akwai adalci a cikin tafiyar tun a farko, to za mu yadda. Amma tun a farko ba a yi adalci a cikin tafiyar ba. In ka duba irin badakalar da ake da kuɗaɗen ƙasar nan, sai addu'a. Kuɗaɗe ne Allah ya tara mana arziki. Sai ma ka fita kaga irin ƙasashe da yawa, za ka gane cewa Najeriya ba inda ya kai inda za ka zauna ka samu arziki cikin sauƙi irin Najeriya. Duk wani wanda ga ya fita ƙasar waje wai business yake nema, wala wahala zai yi.
To ba haka aka so.
Ba haka so, amma a Najeriya ne in Allah ya haɗa ka da mutum yana ƙaunar ka, lokaci ɗaya zai maka sanadin da za ka samu arziki. To amma mai shugabannin namu ne gaba ɗaya har yanzu mun kasa samun masu imani da za su tausaya mana a cikin tafiyar tamu. To wallahi yana ɗaya daga abin da ya sa a matsayin mu na matasa muka ce ya kamata mu kwaci mulkin nan, domin ba wai lallaba su za mu ba, kwatarsa za mu.
To da ƙuri'a amma.
Eh, da ƙuri'a.
Ka ce kwata, wani zai ce ko kila ta wata hanyar, ko zanga-zanga ko juyin juya hali.
Gaskiya duk inda ta kama ma haka za mu. Dan Idan mun ka tafi a haka a matsayin mu na matasa, yanda muka tashi yanzu, gabanmu muke duba kuma da 'ya'yanmu da jikokinmu ya za su kasance.
Haka ne.
To gara ma ta bakin Rimi. To ai Rimi ne aka ce ya faɗa.
Me
Ya ce a matsayin ku na matasa, kar ku yi tunanin mulkin nan fa wai ba ku zami da hannu, sai kun kwata.
Haka ya ce.
Haka ya ce, Allah ya ji kansa.
Amin.
To kaga magana ce ta kwata zami da yadda Allah.
To amma a gefe guda wasu na ganin duka kanwa ja ce, kowane gauta kuma ja ne da ku jam'iyyun adawa. Ko yanzu ma akwai wato shari'o'i irin suna Malami da su Tambuwal da irin waɗannan makamantansu. Me za ka ce aka?
Eto, gaskiya wannan tambayar taka tambaya ce wadda mutane suke ta yin ta, suke cewa kusan duk tafiyar ɗaya ne. Lokacin Buhari su Malami su ne 'yan gaban goshi, su ma Nasiru El Rufa'i. Yau kuma an ce ga su sun so an ce a yau sun dawo a ma 'yan coalition, an haɗu a ADC.
su Amaechi ga sunan duka yau su ne a
To wata magana da zan faɗa, a kowace jam'iyya akwai na Allah.
Haka ne.
Kuma haka rayuwa, akwai mutanen kirki, akwai mutanen da ba na kirki ba. Ni hakikanin gaskiya, a tafiyar da na yi, su Malam Nasiru El Rufa'i, kaga mutum ne wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya bada gudunmawa a garin Abuja da irin gyaran da aka yi wa Abuja. Yauwa, kaga za ka iya ba za a taɓa mantawa da Malam Nasiru El Rufa'i ba.
Ba za ma a taɓa mantawa da
Ya yi ƙoƙari a irin gudunmawar da ya bayar, kuma irin su ake so a jagoranci a rayuwa. To gaskiya za ka iya masa kyakkyawar shaida cewa a lokacin Buhari in ka je Kaduna State za ka ga irin gyaran da ya wa Kaduna. Kaga ba za ka sa shi a cikin wa'inda suka saci kuɗi, ko da ya saci kuɗin, amma ya yi aiki da su.
An gani a ƙasa.
An gani a ƙasa. To da yawansu ba za ka yanke wa mutum hukuncin cewa wai dan can an ɓata masa ne ya dawo nan ba.
Ko shi malamin ma wasu na ganin akwai duka kadarorin da ake magana ma duk a cikin ƙasa ya gina su, ana gani ana amfana, asibitoci da makarantu da hotel hotel.
Tabbas, ko shi ma kaga duk irin wannan hotel da aka yi da ya gigina duk a cikin dai ƙasa ne, ba wai irin wanda za su ta kaga yanzu ai nan gwamnatin akwai da yawa wayanda suka saci kuɗi suka kai su ƙasar waje. Kwanan nan ma akwai, ba za mu kira suna ba.
To, tun da zargi ne ba.
Yawa, to amma a tabbas akwai wanda ya je gina hotel a US, wanda hotel din yadda aka yi kirarin abin da aka kashe almost 7 trillion.
Eh?
Kuɗin hotel din ma da ya siya.
Kuma ɗan jam'iyyar APC ne?
Sosai ma, yana ɗaya daga cikin ma manyan ƙasa. 7 trillion hotel kawai da ya siya, yana ɗaya daga cikin hotel a duniya wanda ake sawa.
Kuma an tabbatar da haka?
An tabbatar da haka. To ka dinga ji yadda ake badakala da kuɗin Najeriya. To gara wayancan su da suka yi a cikin Najeriya, suka yi investing ɗin abubuwa, al'umma suka ƙaru. To kuma ka san dole a hassada da baƙin ciki sun dawo tafiya ADC, za a zo a haɗe da mai girma Atiku Abubakar a taimaki ƙasar. To ka san kuma su kuma wayannan ba za su so ba.
To, bari mu karkare maganar haraji kafin mu je hutun rabin lokaci. Wasu na zargin, ko da yake akwai wani dan majalisa, Honorable Dasuki daga Sokoto, wanda ya yi zargin cewa an ma yi cushe, an sauya wannan dokokin harajin, ba su ne majalisa ta tantance wa fada shugaban kasa ba. Kun yarda da wannan?
Gaskiya mun yarda, saboda ka san yadda aka yi tushe ɗin dama, yadda aka tabbatar da yadda harajin ma yake yi. Dama ce in an karɓi harajin za a zo a dinga ganin masu ƙananan sana'o'i, yadda za a kawo tsarin yadda za a sauƙaƙa harkar abinci da sauransu. Amma yadda aka yi tsarin kwata-kwata, ƙarshe na gaya maka za a zo ne kawai a raba kuɗaɗen nan a tsakanin juna, saboda ni na kalmai da na kalla ta ina za a fitar da irin wannan kuɗaɗen da za a ba gwamnoni biliyan 250.
Da kuɗin man fetur mana, ba Najeriya.
To Man fetur har za a zo a fitar da, yanzu ka faɗi adadin kuɗin fa, yawansu. Kaga kuɗi ne masu Triliyoyi ne.
Triliyoyi ne gaskiya. inda Ya zargin ya tabbata ba.
Yawa, kaga true wannan za a iya ciccire wannan kuɗaɗen a bayar dan me a yi kamfen da su.
To Allah ya kyauta.
Amin ya
Bari mu dan je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin dan siyasa kuma na jam'iyyar adawa ta ADC, wato Honorable Abdulrahman Mansur Mai Nasara Dala, wanda muke duba waɗannan sababbin dokokin haraji da kuma siyasar 2027. Bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo.
Ok, tana dawo kawai. To aka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne tare da Honorable Abdulrahman Mansur Mai Nasara Dala, wanda yake ɗan takarar majalisar tarayya a 2023 da ta gabata, wanda kuma yanzu ɗan jam'iyyar adawa ce a jam'iyyar ADC. A barkanmu da dawowa, Honorable.
Barka dai.
To mu shiga batun siyasa ɗin. Ka fara ma zargin cewa ana ƙoƙarin jawo wato gwamnoni cikin jam'iyyar APC, wanda kuma da tayin makudan kuɗi da kuke zargi, wasu ma na ganin cewa ana so a daƙile adawa ce ma kwata-kwata, a koma one ko kuma single party system a Najeriya. Shin ya lamarin yake?
Ai to, magana ta gaskiya, wannan adadin kuɗin da ake magana shi yake rinjayar gwamnoni da yawa. Kowa yana ganin akwai wanda maybe ba za su koma ba, suke ganin cewa gara su karɓi wayannan kuɗaɗen, saboda mutum yanzu in ya karɓi adadin wannan kuɗi biliyan 250, gani yake ɗan abin da zai kashe wa al'umma bai fi ya ɗan watsa musu ko da biliyan 50 ya riƙe biliyan 200 ba.
Ba ma 150 ba.
Ina za su iya kashe 200? Ai yanzu muka ma a Kano, dan titunan da ake haƙawa, ake tattonawa, in ka duba nawa ne kuɗin, ai biliyan 1 ma ba babban kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Amma na iya faɗanta ne a baki, amma kuɗi da ake cewa wai bai da albarka, kuɗi yana da albarka.
To har yanzu
Kawai mutane ne, yes, mutane ne kawai an riga an saba da faɗarsa a baki, amma yanzu aka tile maka 1 miliyan, miliyan 1, za ka ganta da yawa.
A ƙasa Gaskiya ne.
Za ka ganta da yawa, kuma za ta maka da yawa.
Kuma sayi abubuwa
To ballantana a zo ana magana biliyan, biliyan har 250.
Gaskiya ne.
Dan ni yadda nake ganin rigingimun da suke faruwa a Kano, can you imagine, ranar yaushe ne, 3 days ago, kwana 3 da suka wuce, na je taro a Kano wanda na buɗe office na ADC guda biyu.
To, a Kano?
A Kano, nan local government ina Dala local government.
A Dala.
Wallahi Allah ya sani yadda al'umma suka nazata ADC babu ita.
To, a Kano?
A Kano, a Dala local government, akalla adadin mutane da na gani mun fi mutum 3,000. Saboda hall ɗin da muka kama yana cin mutum 480 da wani abu.
Da suka zo halarta.
Amma sai da muka cika shi dam, waje ma aka cika. Da muka zo muka yi rally na tafiya a ƙasa a je a buɗe ofisin. Wallahi wasu ma daga kan Adaidaita Sahu suka dinga sakowa kawai suna karɓar ADC.
To yanzu duk da APC da ake gani a ƙasa, wanda ta ma kusa ta shanye jam'iyyar NNPP din mai mulkin jihar, akwai ADC a Kano?
Sosai mako, na gaya ma Dala local government kusan ni yanzu yaƙin da na ci ai dan nan da yan wata ɗaya biyu sai an zo ma babu wata jam'iyya ne a Dala da yadda Allah in ba ADC ba. Domin kafatanin Dalan zan buɗe office office na ADC. Dan muna da ward 12. To kowane ward na ce sai na buɗe office a cikinsa.
Kowane ward?
Kowane ward, kaga office 12. So kusan kuma mutane suna ta karɓar ADC saboda NNPP suna ganin kamar za ta yi musu adalci a lokacin baya. Sai aka zo kuma in that minute aka zo ma da Kwankwason da Abban ma an samu matsala.
Eh, an samu.
Kuma ba wani matsala ba ce, akan wannan kuɗaɗen ne. Wannan biliyan 250 ita ce.
Oh, Ita ce.
Ita ce. Mutane duk ba san me yake faruwa ba. Shi Abba wannan kuɗaɗen ya hanga cewa
za su yi masa rana.
Za su yi masa rana. Idan har bai koma ba, wannan kuɗaɗen sun ishe shi ya ci gaba da tafi da rayuwarsa da 'ya'yansa da jikokinsa. Saboda za ka wayi gari ka ga tsakanin alaƙar Kwankwaso da Abba ba ƙaramar alaƙa ba ce, da irin biyayyar da Abba yake masa. To sai za aka ce kuɗi ba ƙaramar jarabawa ce ba.
Eh, suna Eh, tsakanin ɗan adam da kuɗi, in ji wani
Lokaci ɗaya ta shiga tsakani. ɗan adam da kuɗi. Ka ji wata waƙa tsakanin.
So yanzu ku a wajen ku ba ku ma yi mamakin wannan farraka da aka samu tsakanin?
Ai wannan magana ce ta kuɗi. Shi wannan kuɗin ya riga, saboda gwamnoni duk sun yi signing za su karɓi wannan kuɗaɗen biliyan 250. To Abba yana ganin cewa dama kuma akwai zargin cewa tenure da za a ga bai zama lalle shi Kwankwaso ya tsaye da Abba ba.
Eh, ana magana ko Gwarzo Abdulsalam.
Yawwa, to sai yake ganin cewa idan ya rasa wancan biliyan 250, in kuma ya zo nan ya rasa, kaga yayi bawan bawan.
Gaskiya ne.
Gare ya karɓi wannan biliyan Ko da ba za a tsaida shi
Ko da ba za a tsaida shi takara. To amma yanzu da ko da yake bai ma dawo APC ba har yanzu, ana raɗe raɗin zai dawo. Idan ya dawo APC, ai tabbas yana da kujerar takara ko?
Eh, to za su, amma su ma na ga APC sun ce ba za su ba da automatic ticket ba sai an yi zaɓe na primary election, amma dai abin da suka ce kenan. Amma na tabbatar da cewa duk wanda yake kai kaga zai iya samun automatic ticket. To amma wannan kuɗin su ne tsakani da Allah ake ta rikici a kan su. Shi Abba yana ganin gare ya karɓi kuɗin nan, ko da bai samu ba ya samu abin da ya samu.
To mu koma kan APC din. Idan aka yi wannan cikar kwari, aka je aka shiga zaɓen fidda gwani kamar yadda ka faɗa, za mu koma maganar Dino da ya ce jira kuke ta fashe shikenan kuma masu yiwa ADC a yi ta tururuwa.
Eh, dama ka san yanzu ai shi shugaban kasa APC ta riga ta tabbatar da cewa shi ne dan takararsu, ba za su ƙara tsaye da wani ba. To kuma kaga tsakani da Allah ma a harkar siyasa bai kamata a ce sun yanke hukunci lokaci ɗaya akan hakan ba. To amma na tabbatar da cewa Eh, shi ne dama ai yanzu mu Shi yasa nake gaya maka al'umma talakawa ne kaɗai za su kwaci kansu a cikin tafiyan nan.
Amma shi ne shugaban ƙasa ai kuma dole zai wadi.
Domin in ka duba gaba ɗaya tun daga kan DSS, EFCC, duk mutanen sai zuba. Kuma dama su ne masu tsaron harkar zaɓe da INEC, duk mutanen sai zuba. To na tabbatar da cewa Allah ne kaɗai zai iya cire wannan bawan Allah da kuma gudunmawar al'umma. Domin sai in ka fito ka dangwala an ga me ka dangwala. Duk da yake yanzu akwai tsari da suka shigo da shi na in an tabbatar da mutane ba za su iya karɓar wannan 50,000 50,000 ɗin ba, akwai abinci da za a shigo da shi wanda za a zo in ka zo karɓar wannan abinci za ka zo da BVN ɗinka ne ko passport ne wanda za a yi rijistar sunayen mutane. Za a ba yanzu ita shinkafa za a baka ita akan 25,000.
Ita shinkafar?
Ita shinkafar.
Kaga ana sai ta 60, za a dawo da ita 25,000, za a dawo da shinkafar. To amma fa sai ka zo da wannan ɗinka, katin wannan ɗinka na zaɓe ko kuma passport ɗinka ko wani ID da za a ce a sai ka sa sunanka da wani wannan ɗinka wanda zai tabbatar cewa ko da baka zo ka dangwala ba, za a ce to a lokaci kaza an yi record ɗin sunanka da komai. Ka riga ka ma dangwala, ba ka isa ka je ka ce kai baka dangwala APC ba. To akwai tsare-tsare da suka shigo da shi da yawa wanda sai mun yi taka tsantsan a kansu. Ba wai kuma hamayya ba ce wai dan ina dan ADC, wai na abubuwa ne wanda suke tsara. Ka san an ce idan in ana shirin wani abu, sai Allah ya fitar da wani ƙwaya ɗaya ko biyu wanda za su zo su ce ba gafa abin da ake shiryawa.
To, da
To dole sai talaka sun yi taka tsantsan saboda wahalhalun da ake ciki. Sai mun ba a hankali, za su yi ta shigo mana da abubuwan da za mu zo ƙarshe a ce ma ai mun dangwala wa APC din. To kaga dole mu kiyaye akan tafiyar.
To a wannan tafiya da kuka fara ta wannan haɗakar ADC, bisa ga dukkan alamu ita ce za ta zama babbar jam'iyyar adawa a yayin da ake ganin cewa jam'iyyar PDP tana mutuwa.
Ta ma mutu.
Ita ma mutu?
Ta ma mutu mut. Ina, ai PDP har tausayi take ba ne. Dan taron da na ƙara yi a Kano ma kusan ƙara rumurmushe ta muka gaba ɗayanta.
To amma ga Wike da ake ganin cewa watakila nan gaba kaɗan shi ma rashin jituwa ta shiga tsakaninsa da jam'iyya mai ci ta APC, kila zai sake dawowa ya raya ita jam'iyyar PDP ɗin har ta yi.
Eh to gaskiya yadda ake cewa Wike ya dan samu matsala da APC, don ina ganin a cikin ministoci wanda yake ba da return na kuɗi ba kamar Wike gaskiya.
Ba wanda ya kai
Ka gani ina harkar land, mun san duk irin abubuwan da suke faruwa. Idan Wike zai maka allocation na land, baya gaza 1 billion, daga 1 billion ne zuwa sama. In zai baka allocation, ka kusan kamar siya ake. Ni kuma yadda na sani, duk ɗan Najeriya yana da hakki ma a bashi land ba tare da ya biya ba.
Eh, haka ne.
Duk ɗan Najeriya, yau aka haifi yaro, yana da haƙƙi a bashi fili a garin Abuja. To amma kuma abin ya kai ya kawo yanzu sai dai ka siya, siyan ma kuma daga kan biliyan zuwa sama. To kuma allocation da ake ba hekta 100, hekta 200, hekta 800, kaga magana ake yi yana karɓar biliyan 20, biliyan 50, biliyan 100. Kuma da wa yake rabawa?
Wannan dai duk zargi ne ake.
Babu magana zargi, ai ba na son tona ma abubuwan da yawa ne.
Zai zama da shugaban kasa kenan wata.
Yau tun da dama shi ya bashi appointment na dama kujerar PDP ai ta Wike ce. Tunda aka saka Wike aka saka PDP a ajiyu, to sai aka ce to bara a bawa Wike FCT minister. Shi yasa ai na ce PDP babu ita, tunda an riga an sai da ita ma an sa ta a ajiyu.
To yanzu aka raba gare da shi, me zai faru a hasashe, tunda kamar shugaban kasa ya gwammace ya riƙe Fubara ya yi tafiyar da shi a madadin Wike?
Eh to muna ganin cewa shi ma kansa, tunda har yana riƙe da PDP, ta iya yiwa ce zai ƙara koma PDP ko kuma ya ce zai dawo ADC. Amma a yanayin tafiyar ganin ke ma za su ƙara ma daidaitawa, saboda ka san ana manipulating ɗin kwakwalwar mutane a ce ana rigingimu, amma duk ƙarya ne a ciki, ba wata rigima da suke.
To kamar drama
Shi kullum ya drama ce. Kullum shi talaka so ake a kautar da tunaninsa. Da rigimar Abba da Kwankwaso, ko ni sai da na tunanin anya ba ana so a birkita tunanin Kanawa ba ne, domin irin biyayyar da in kaga Abba yana kamar ya durƙusawa Kwankwaso. To amma da na je na biyu sai na ga cewa kai, wato kuɗi fa
Za su iya haddasa koma menene.
Za su iya haddasa sosai.
To bari in dawo kan takararka. Wasu na cewa watakila ma gwamna za ka nema wannan karo, amma yanzu kana maganar ofisoshi a Dala, Dala, Dala kake ta magana. Me za ka nema a wannan karo?
Eh to gaskiya a kujerar da mutane suke ta faɗa, wasu su ce gwamna, wasu su ce sanata Kano Central, wasu su ce dan majalisar tarayya, kusan dama ita na taɓa tsayawa a PDP.
Eh, haka.
Kullum abin da nake faɗa, shi mulki na Allah ne. Duk ranar da kace kana son mulki, to ka samu matsala. Duk ranar da kace kana son mulki, to ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Saboda shi mulki babbar jarabawa ce, wanda da zarar ka nuna kana ƙaunar mulki, to sai Allah ya jaraba ka da wannan.
Gaskiya ne.
Ko da kana so, to amma ka miƙa wa Allah zaɓi, shi zai maka zaɓi da abin da ya fi alkhairi. Ni idan ka ce min wai me zan, ban sani ba, gobe ma in Allah ya ba Atiku Abubakar zan iya zama minista.
Na'am, na gane.
Zan iya zama minista.
To a wannan Ba takara ake shiga
Ba takara ba ce. So amma kuma in ɓangaren takara ne, san samu in fara taimakon local government ɗina.
Ka sake dai fitowa dan majalisa.
Ƙara fitowa dan majalisar tarayya, saboda kamar yadda na taɓa faɗa a baya, na tashi na ga Dala, Allah ya mata albarka, kusan duk ɗan siyasan da ya tashi, in dai ɗan Kano ne, yana alfahari da ƙaramar hukumar mu ta Dala, saboda irin yawan ƙuri'u da yawan akwatuttuka da muke da shi.
Tana cikin manyan ƙananan hukumomi a jihar.
Yau wato, amma kuma mu ne kusanci baya in an ci mulki, saboda za su tura mutum ya je, maimakon ya kawo musu gudunmawa da ɗauki, amma kullum sai kaga cewa an bar ita Dalan a baya. Don kaga budget da kwanaki na ji an ce shi memban da yake kai, dan majalisar tarayya Ali Dan Tsanke, biliyan 34 ya karɓa.
Biliyan 34?
Da huɗu.
Na constituency project ne wannan?
Yes, amma ba abin da ya zo, sai wasu 'yan titina, 'yan takurkurin titina da yake ta fitowa. An haƙa ma titin, wasu ma sai a bari, ba ma za a yi kwaltar ba. To a cikin biliyan 34 na local government da ya kamata ka zo ka yi, kwata-kwata bai fi 1 biliyan ya taba ba. Sauran suna ina? Amma dai na gan shi dai ana Abuja yana tawa, akwai wasu BMW da suka fito 2025, dan na ganta yana hawanta. So na tabbatar cewa wannan fa kuɗin Dala ne.
To amma ana maganar kwalta bana cin kuɗi, in ka ji kilomita 1, yadda kamfanoni ke tsuga kuɗi, kila ya kashe kuɗaɗen.
Gaskiya ba wani kuɗi da aka kashe, saboda ni akwai unguwar da nake da gida a nan Tal'udu. Na ɗan taɓa magana da wanda za su yi min hanyar kwalta, gaba ɗaya da suka bani estimate abinda za a kashe gaba ɗaya bai fi 2 million 500 ba, kuma ba nisa da titi da zaka zo ma cikin gidana. To amma da na auna sai na ga cewa in ka lissafa, in za a yi wa unguwa unguwa irin wannan, bai fi a kashe irin 1.3 billion ba ma, kamar akalla a samu unguwa kamar guda 25. 1.3 billion. To abin da na lissafa kenan. To ina ga kuma an ce an ba da 32, 30, 30, 34 billion wanda za a yi aiki, kwata-kwata unguwoyin da aka yi kwaltar gaba ɗaya ba su wuce guda 10 ba a local government din namu. Don na zagaya cikin dare na duba na ga aikin.
To yanzu idan har Allah ya baka ka zama dan majalisa mai wakiltar Dala, za a ga akasin abin da ake gani.
A sosai, saboda ni especially yadda ma gaskiya ba alfahari nake ba, zagayen duk da nake a ƙasashen waje yanzu, ina yi ne don in samu experience na yadda zan zo in Allah ya bani dama da zan taimaki al'umma ta hanyoyi daban-daban. Duk turawan da na je na zazzauna da su, especially na je China, da na je na zauna wani har kamfani na solar, kaga a daidaita sau sun yawa, amma da na duba na ga cewa to a daidaita da muke amfani da shi ana saka fetur da da sauransu. To da na je na ce ya za a yi mana mai solar? Cikin kwana 4 suka yi min a daidaita sau mai solar.
To, a daidaita sahun.
Da na buga lissafin kuɗinsa gaba ɗaya, 220,000 zai kawo shi har Najeriya.
Dubu Ha, wannan keke din fa ana maganar
400. Keke na wanda ya zo miliyan 3 ma na ji ana magana sai 420,000 zai kawo shi har Najeriya, kuma zai dinga cajin sola kana tafiya, sannan kuma akwai ɓangaren fetur.
Eh,
To ko iya wannan, idan mu shugabannin masu adalci ne, a irin kuɗaɗen da ake samu, wallahi ya kamata a ce mutane ma ba sa zama a ce ba su da aikin yi.
Amma a tunaninka me yasa ba a mai da hankali kan shi wannan mai sola, sai ana mai da hankali
Eh to ai duk rashin ci gaba da bamu samu ba ne na shugabanni, tunda yanzu da yawa mutane ma wanda suke keken wasu ai haya ake ba su. Wani kasiya ne ka bayar ana dan kawo maka na shefa ne. Amma ya kamata a ce daga kan gwamna, sanata, dan majalisar jiha, tarayya, irin alfanun da suke samu da kuɗaɗenmu, ya kamata a ce sun yi oda din irin wannan jirgin, ba ma irin wannan adai sauran, ba ma sai mutane wasu sun je suna karɓa haya ba ma. Za a iya cewa to akwai wani account da aka buɗe, mutum ya dan taro ko da dan 60,000 ko 70 ya bayar, gwamnati sai ta cika masa. Kaga za a samu me?
Eh, sauƙi.
Za a samu sauƙi. To gaba ɗaya sai ka rasa ina tunanin sai ki.
Ana wasu na zargin ma kamar ana kashe mu raba ne da kamfanonin.
Eh, dama da yawa dama haka suke gaskiya.
shigo
Dama in an karɓi kuɗin, kashe mun raba suke yi da kamfanonin, dan dai kar a kawo wa shi talaka dai ci gaba. To kaga ƙasa ce wanda kuma in ka duba fa ƙasar nan gaba ɗaya, mutanen da suke cin alfanun ta a sama ba za su wuce mutum 50 ba. Amma mutum 50, mutum ɗaya, biyu zuwa 50 suke cin irin wannan dukiyar ta Najeriya.
Gaba ɗaya ƙasar.
Wallahi ƙasa in ka duba, saboda tsan tsirarin mutane ne wanda in ba mu yi ƙoƙari mun kau da su ba, to wallahi kullum muna baya a ƙasar nan. To shi yasa Nake so matasa, ba wai magana mutum wai ban yi ilimi ba, ba zan iya shiga siyasa ba, no. Siyasa ita idan Allah ya hore maka kai ilimi da qualification ma na secondary school, za ka iya tsayawa takara.
Haka ne ƙwarai.
Sannan kuma 'yan kasuwa da ake mutum ya ce wai shi ba zai shiga siyasa ba saboda shi ɗan kasuwa ne, Allah ya rufa masa asiri. 'Yan kasuwa yana da kyau su shigo siyasa domin su ma kansu abin ya shafe su. Saboda idan suka shigo ciki za su sama wa kansu sauƙin shigo da kaya da shauransu, tunda akwai 'yan kasuwa da suka shigo cikin gwamnati. To amma mun bar wa wasu 'yan ƙauye ba su da aiki, kawai sai dai su shigo ciki su ta handama, su karɓe kuɗin da kasu sai 'ya'yansu.
'Yan ƙauye ne ko 'yan sa
A wallahi 'yan ƙauye ne, saboda duk mai tunani ba zai zo haka kawai ya zo ya shigo cikin gari ya zo ya tarar da al'umma halin da suke ciki ba. Da zan kira 'yan ƙauyen akwai masu addini, ka gane, amma wani zaga zata ma anya ma ɗan Najeriya ne, saboda zaga zuciyarsa kamar ta kyankyashe, babu imani a cikinta.
A kwanakin baya da muka tattauna da kai a wannan zaure, ka yi bayanin wani haɗin gwiwa ko wata gayyata da kai wa wata ƙasa da ta shigo Najeriya inda za a yi wani tsari da zai taimaki matasa. Ina aka kwana akan wani?
Eh, tana nan yanzu insha Allah. Ka san idan aka ce ba ku da gwamnati, Sai a dinga barar da abubuwan.
Eh, sai a hankali.
To shi yasa yana ɗaya daga cikin, insha Allah, in dai Allah ya ba mu nasara a cikin tafiyar tamu da muke yi, in Allah ya yarda za mu tabbatar da abin da muka ce za mu yi. Kuma kamfanin dama wannan na madaras da muke so mu kawo, shi ma kansa yanzu mun samu filin da za mu fara gina kamfanin.
Yawwa, eh,
Kuma su ma kansu madara insha Allah sun ce za su turo inda dan tafiyar da zan yi kwanan nan, daga nan na dawo zan ƙara koma Russia ne. So sun ce sun gama ita kanta madara, za mu kawo mai sample ɗinta magani, tana maganin wankin oda da shuga. So insha Allah in muka zo muka kawo muka gwada ta yi. So kamfanin da mun sami land ɗin da za mu fara yanzu aiki akai insha Allah.
To amma ya kake ganin ƙoƙarin wannan sabuwar ma'aikata ta dabbobi da aka cire ta daga ma'aikatar gona, za ta iya wani tasirin da zai tallafa wa irin waɗannan?
Eh, za ta iya tasiri, za ta iya, saboda kaga ai abu ne wanda dama kamar ita madara ce ma, kuma dama ta dabbobin ce. So kaga in through wannan abu muka buɗe, so za ta iya mu da kanan za tunda anan za mu dinga yin ta. Instead of mu je mu kawo, to anan kuma mu ma za mu dinga yin madaras. Kuma tunda dama magungunan duk da za su yi kusan anan ma ake samun magungunan. Dan yanzu kaga cocoa butter ɗin nan.
Eh, cocoa butter.
Yes, yeah. So akwai beans ɗinsa.
Eh, shi man koko.
Akwai beans ɗin, beans ɗin.
Okay, to na.
So beans ɗin ai a ciki ne ma ake samun wannan maganin da yake wankin oda ɗin da sauransu. So shi yasa yanzu suka ce mu fara, at least za mu fara kai musu kamar kwantena biyu, kwantena uku. So in suka nuna mana yadda ake, mu kuma sai mu dawo sai mu dinga yi a nan. Ba sai mun dinga zuwa suna kawo mana kayan. Kaga kuma cocoa butter ai anan ma muke da shi.
Eh, ana
A nan muke da shi da yawa, yes. So insha Allah akan abubuwa muke, shi yasa ba mu zauna ba, kullum akan tafiye-tafiye muke insha
To wannan yana nuna cewa watakila idan jam'iyyar ku ta ADC ta samu nasara, duk da dai ka ce Atiku ne dan takararka, watakila ba lalle kuma ya zama ya samu nasara ba, amma idan ya samu nasarar misali, kila zaka in ka zama ministan wannan ma'aikatar dabbobi za a samu ci gaba musamman ta
Insha Allah, insha Allah. So ai ina ganin dai a Najeriya yanzu wane ne za mu tsayar in ba Atiku ba? Ai Atiku Abubakar kusan ina ganin cewa shine kaɗai ya mana raguwa yanzu.
Amma Peter Obi yana nan kuma ya ce takarar ta kudanci ce yanzu in aka yi la'akari da wa'adi na biyu da Tinubu yake nema, tun da Buhari ya yi wa'adi biyu a jere. Da haka shi ya fi cancanta ya yi takara ya cike wannan gibi in ya so a dawo arewa.
Eh, to in ka duba kuma ai a lokacin da aka yi a bayan wahala muka sha. Ai ya kamata su dan daga kafa yanzu dai a ce kun ya karɓa, saboda a bayan kusan mulki ko yanzu ai ba mu muke mulki ba.
Ba mu muke mulki.
Ba mu ne, tunda Yarbawa ne ai.
Eh, haka ne yanzu ba.
Yarbawa ne, yes.
Yanzu ba mu muke.
Yawa, to in ka duba tun lokacin Buhari, tunda an ce mu ne yan arewa, amma tun da aka hau lokacin Buhari aka shekara kusan 8 cikin wahala muke arewa.
Amma dan arewan ne ya ja.
Eh, dan arewa ne to.
Za a ce damar ku ce ya barar da ita.
Damar mu je barar da ita kuma ya zo dan Yarbawa. Eh, to amma kuma a tsari na siyasance ina ganin za su zauna kuma za su daidaita kansu. Insha Allah ya zama cewa dai Atiku Abubakar din muna ganin shine in Allah ya yarda, in Allah ya bashi, zai mana ƙoƙari a samu mafita. Da shi ma yana faɗa cewa Bai zama lallai ya tsaya takara ba, abin da yake gaya mana Har yanzu.
Har yanzu haka.
Amma ka san mutum ne wanda kullun shi dama irin kusan abin da muke faɗa ne. Allah ya rufa maka asiri, kana da abin da zaka ci ka sha da sauransu, ka taimaki al'umma. So kana so ne ka ba da gudunmawa. Wanda wata rana kai ma za a yi alfahari da kai, dai an ce ai ya taɓa yin shugabanci, ya yi vice president, waye waye, ka san irin wani abubuwan. Amma kuma a lokacin ba shi bane shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Ita kujerar shugaban ƙasa daban take da kuma mataimaki.
Haka ne.
Amma in Allah ya bashi dama Yau wata lamba ɗaya, to zai yi abin da za a yi mamaki a Najeriya da yardar Allah.
ta lamba ɗaya.
Muna yi masa kyakkyawan yaƙini zai taimaki Najeriya insha Allah.
To Allah ya sa. Sai tambaya ta ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin, me saƙonka ga matasa na ƙaramar hukumar Dala ko na mazaɓar Dala, muƙaddara ma dai duka al'ummar wannan mazaɓa?
Gaskiya ina miƙa saƙo ga ƙaramar hukumar Dala na godiya da kuma irin soyayya da suka nuna min, especially taron da na yi a kwanaki. An nuna min ƙaunar da ban taɓa ganin ta ba, wanda ana cewa ba ni da kowa, ba mu da kowa da shauransu. Lokaci ɗaya aka yi taron da ya girgiza Kano, don lokacin waya ta ko'ina, don har gobe mutane sai shigowa suke ADC saboda wannan taron da na yi. Taron da muka fito mun tattako a ƙasa, muka ce muka buɗe ofis. To wannan abubuwan ya ƙara burge mutane cewa mu mutane ne wanda in Allah ya ba mu shugabanci za mu tsaya ko mun wahala, mu tsaya a taka da mu a je. Zan idan yau Allah zai ban shugabanci, bacci ba nawa bane gaskiya, dan sai na tabbatar da cewa lungu saƙo na tabbatar da cewa me ake yi.
Kawai hidimar
Dan lokacin da ake tattaka a ƙasa ga motoci na an mun convoy, amma cewa ne a'a, ku bar ni in taka a ƙasa yadda al'umma suka taka.
amma,
To wannan yana nuna cewa in Allah ya bamu ba wai rago bane ne. Zan tattaka ne lungu lungu in je in tabbatar da me ake yi.
Na so in ma tambaya kuma na ce na ƙarshe, amma bari mu dawo da wannan tambaya ta ƙarshe, lokaci na hararan mu. Ana raɗe raɗin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar ADC. Idan aka yi haka, wani irin wato tarba kake gani?
Eh, a inda Kwankwaso zai dawo ADC, muna marhaban da shigowarsa. Sai dai ka san tafiyar da na gani wani rubutu ta iya shi yayi ya faɗa ko ba shi bane, yana cewa yana neman jam'iyyar da za su ba shi takarar shugaban ƙasa Ko mataimaki.
ko mataimaki. Eh, haka ne.
To kaga mu a wannan tafiyar muka ce to ba za mu goyi bayan hakan ba, domin mu muna da ɗan takara mai girma Atiku Abubakar, kuma muna ganin cewa shi kam Najeriya ta san shi baki ɗaya. Shi kuma ƙuri'ar Kwankwaso kaga za mu iya cewa iya Kano ne.
Ta Kano ce kawai.
Yawwa, 'yan tsiraru ne kaɗan jefo Kaduna ko wani, amma dai iya Kano. To kaga ba za mu yi asarar ƙuri'o'i gaba ɗaya ba.
Ya, amma ba zai iya shigowa shi ma a bashi dama ya takara ba in ya ɗauki lamba ɗayan ko ta biyu?
A ai ni ba zan so ma ya so ma kai ya baran mana da wasan gaba ɗaya.
To wani rabu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka a daidai wannan gaba, da fata Allah ya maida ka gida lafiya.
Insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakon namu Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mai Nasara Dala, wanda yake dan majalisar tarayya ne, dan takarar majalisar tarayya ne na Dala a 2023 daga jihar Kano, kuma a yanzu dan jam'iyyar adawa ta jam'iyyar ADC, inda muka duba sababbin dokokin haraji da kuma siyasar 2027. To a madadinsa da kuma wato Emmanuel Adebayo da kuma Febo wanda suka sada mu da ku, yayin da Emmanuel ɗin kuma har ila yau ya wato ɗauki waɗannan hotuna. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.
Insha Allah.